Shin zuwan Matawalle, ministan tsaro, da sauran sojojin Najeriya manya zuwa jihar Sokoto domin magance matsalar tsaro, shin kuna ganin wannan tafiyar za ta yi tasiri? Akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa dangane da matsalar tsaro a arewacin Najeriya, da kuma ƙorafe-ƙorafe daga yadda ake ɗaukar mataki na ganin an magance shi. A inda dai ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle tare da babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa sun isa jihar Sokoto domin ba da gudunmawa wajen murƙushe 'yan fashin daji wanda suke addaban arewa maso yammacin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya baiwa ministan dama da wato ainihin manyan hafsoshin sojojin ƙasar da su mayar da hankali wajen ƙoƙarin sun daƙile ta'addanci da kuma garkuwa da mutane da tayar da mutane da ake a garuruwansu. Hakan dai ya biyo bayan dai bidiyon da Bello Turji ya wallafa a shafukan sada zumunta na ƙona motan sojojin Najeriya. Bayan hakan ne dai aka ga dai Matawallen ya sauka a jirgi a jihar Sokoto, wanda ake sa ran cewa za su fara ayyukan da shugaban ƙasa ya umarce su na kawo ƙarshen 'yan bindiga wato ainihin yankin arewa baki ɗaya. Wani al'amari dai da ma'adi sun yi ƙorafi cewa bai kamata sojojin Najeriya da ministocin tsaro su ba da irin wannan sanarwar a bayyana ba, sakamakon yadda 'yan bindigar suke bibiyan kafar sadarwa. Duk lokacin da suka ji labarin za a zo a yake su, sukan gudu daga mafakarsu su canza gurin da suka san cewa za a kawo hari. Kuma bayan haka ma ana da tabbacin suna da informal masu kawo musu labarin duk lokacin da aka shirya kawo musu hari a cikin sojoji da 'yan siyasa. Don haka in dai har da gaske su Matawalle suke, ana ganin cewa ya kamata su bayyana da wannan tsari na yaƙi da 'yan ta'adda a sirrance, sai dai a ga ana aiwatar da aiki ba tare da an bayyana ba. Wannan yana ɗaya daga cikin al'amuran da ya karya wa mutane gwiwa dangane da wannan yunkuri da su Matawalle suka yi na su a wato ainihin garin Sokoto. Ba tare da bata lokaci ba kuma za mu so mu haɗa ku da tattaunawa da wasu 'yan bindiga suka yi a kafar TikTok wanda suka yi live, wanda hakan ya jawo maganganu da cece kuce dangane da yadda aka san kwarewan DSS da sojojin Najeriya wajen yaƙi, amma suka bar hakan na faruwa ba tare da an kama mutum ɗaya a cikinsu ba. Bari mu ba ku dama ku saurari yadda hirar ta kaya da kuma yadda suke kitsa ta'addanci da garkuwa da mutane a yankin Arewa da ma yadda suka fara abin.
Me sanadiyar shigan? Me ya ja hankalinka ka shiga? Abin da ka fara ɗaukowa a farko kenan.
Yanzu
Amma a baya kuma daga ƙarshe yanzu na ga abin ya canja.
Yanzu magana kake so in faɗi ma abin da ya ja man na shiga daji.
Wannan haka yake, Malam Bello.
Abin da ya ja man na shiga daji, asalin ni da wajen Cemi nake zama. To ina zama wajen Cemi rana irin rana Alhamis. Irin ranar Alhamis na hito daga Funtuwa, lokacin dama shago garan, shago nike yi, ina sai da kayan sanyi haka dai, ina dai samu yadda zan yi dai, ina ɗan juyawa. Ka san da ai an yi sasanci da Buharin Daji na farko. To lokacin ina yin dai ɗan sasan, ai ina yin dai ɗan kayan sana'a ta haka dai, lemun sanyi, biredi ina sai da. Wata Alhamis, ranar Alhamis kawai ina isowa gida, na dawo daga shago, sai an ka ce sai irin ƙauyukanmu na wajen Shemi, sai wasu Hausawa sun ka ce wai ni ina na samu kuɗin da nake yin jali da su, ina yin sayayya har shago ma na buɗa cikin gari. Sai sun ka ce to za su samu lokaci a kwanta man saman hanya. Lokacin da har in kai ƙarfe 10 ina cikin gari, ban dawo ba, 11 ban dawo ba. In zan dawo sai na ji labari an ka ce ai sun ka ce za su kwanta man ga hanya. To ni abun da ban ɗauke shi wani abu ba. Ina dai zuwa na, ina zuwa na. Laraba, daren Laraba ina dawowa, ina tahowa saman mashin, sai na iske mutum biyu saman hanya. Sai na ce ku lahiya? Sai sun ka nuna man, da sun ka gane ni, mutum biyu ɗin da sun ka hito inda nake saman hanya. Sai sun ka ce waye ne? Sai na ce ni ne. Ku daga ina? Sai sun ka ce man ai nan farauta suke yi. Na ce to lahiya. Ina wucewa, ina wucewa. Ba su ce man ba, ba su tanka man ba, ina dai wucewa, ina isowa gida. Wajen Ana kiran sallah asuba. Kawai har dai na ji mutane cikin gida. Ina kwance cikin ɗakina. Ba su san inda nike kwana ba. Sai an ka ce wane ka buni ga wasu nan an banga ga su. Ina hitowa cikin gidan nan. Sun ka bi ni mun kayo arewa nan gabar da shi mai saman tsaunukan nan. Na samu na tsallaka wannan titi wanda ya yi Katsina, na cikin Jeme wanda ya yi Katsina. Ina isowa na wurin hai sun ka ce ai Allah bai ba su sa'a ba, amma komi daɗin daɗewa tunda ga tsofina nan sai sun kame wani sun kai shi, ko da ni na tsere. Kawai daga lokacin nan da dai Allah ya fito da ni, to daga nan ni ban ƙara komawa yankin nan, in koma masu dai da sauƙi salin alin. Ka ji musabbabin shiga daji.
To Bello, amma na san a yanzu misali kana yana iya kana regretting abin da kai na shiga dajin ne ko? Duk da dai kai a yadda misali ya kai ka ga shiga abin. Ina ganin kamar kai kana ganin shine final solution ma damuwarka, ba za ka iya haƙuri na wancan lokacin ba ke ya kai da wannan.
Mafita.
Yau wuri zan yi in na koma matsala za a samu.
Wannan haka yake.
Wallahi ni ke gaya ma wannan kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Kaga ni na gaya ma wannan magana in na koma. Kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Ni na gaya ma wannan magana ni na gaya ma wannan kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Don Allah wanda baya magana ya mutu. Don Allah wanda baya magana ya
Kai muting Izza, kai
Wanda baya magana ya muting da Allah.
Wanda baya magana ya muting dan Muhammadu.
Yawa yayi wannan it's Sadiq ɗin nan ne.
To shi ne kawai ni ka ji masabbabi shiga na daji kaga ko.
To ka ga mu ji labarin ka ne, ba mu ji labarin Ba mu ji labarin mafarauta ba.
Malam Bello. Malam Bello.
Da kuma abin da suke suna zargin ka da shi.
Malam Bello. Yanzu wannan abin da yake faruwa, kwantara kuka ɗauko ko sakamakon abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi, ko wani ne ya ba ku kwantara ku riƙa yin waɗannan abubuwan, ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi shi yasa kwantara ne, ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi?
Abun da ake yi mamu yanzu misali kaga inda a ce da yadda ya taso da ga farko, inda a ce abun nan haka an ka kama tayya, kaga dai ina da dabbobi, ka san dai in na bari wasu yara wajen dabbobi, wasu dole in miƙa su makaranta.
Mutane nawa
Da haka inda zaman lahiya.
Bello.
Ina jin ka.
Mutane nawa ka kashe?
Man Bello, a shawararka idan ana so abin nan Allah ya kawo ƙarshen shi, me kake ganin za a yi daga mutane zuwa gwamnati?
Gani ta da nike gani ane na wanda nike cikin daji, kaga dai na ɗaya, kaga dai manyan mu muna dai da manya, ka san mu ko?
Don Allah magana kai mutu don Allah.
Ka san muna da mai ko?
Haka.
Yauwa, kaga dai yanzu misali ita gwamnati wa kowa ce, in ta yi niyya abun nan Allah zai kawo ƙarshe wa ga abu, in ta yi niyya Allah zai taya ta ya kawo ƙarshe ga abubuwa.
Malam Bello.
Ina jin ka.
Tsakani da Allah mu nawa kashe?
Wannan a tunanina is no relevant gaskiya. Don Allah mu yi abin da zai taimake mu kawai. Don Allah.
A kana ji yanzu tunda zan iya yin magana.
Why is not
Tunda ɗazu an hana ni yin magana.
Usman za ka iya magana, amma me mai tambaya da za ta taimake mu don Allah.
Yawwa, abin da nake so in masa tambaya akai shine me ya haɗa mutane? Kaga wannan labarin shi ne ya ba da ta ɓangaren shi, ba mu ji ta ɓangaren mutane da ko in ce 'yan garin su ba. Ka fahimce ni? In ka ji ana magana hayaki to dole da akwai wuta
Wannan haka yake. A eh.
Yau wato kaga ba mu ji ba, saboda haka a nan ba lallai mu iya yanke hukunci ko mutanen ƙauyen sun yi laifi ko kuma ba su yi laifi ba.
Wannan
Ni tambayar da nake jefa masa shine, me yasa mutane, misali mutum ya ga waɗanda suka yi maka kake ganin sun maka laifi, amma kuma wani na taho ni daga Kano kawai zan tafi Sokoto sai ya kai ka riƙe, kuma sai ka ce sai dangina sun kawo miliyoyin kuɗi.
In faɗi ma abun da ya kawo abun da ya kawo Masabbabi ya kawo wannan matsaloli.
A'a, ai ina maka tambaya ne, kai ka jira tukunna in gama maka. Me yasa mutanen ƙauyen kwan sun kore ka, ka gudu cikin daji, ni kuma ɗan Kano na zo zan wuce ta wajenka, ka kuma riƙe ni, ka doke ni, ka yi min duk wani irin abin da ɗan adam ba zai so a yi masa ba ko a yi wa waninsa ba?
Ina jin ka.
Ni me na yi maka?
Abun da ya abun da ya Abun da ya kawo wannan
Kai ma Usman, ai kana da ansa wannan magana.
A'a, ina ka bari ya ba da amsa, ka bari ya ba da amsa, yi tambayar shi ne, ba kai nake tambaya ba da Allah.
abu. Abun da ya kawo wannan abu.
Ma kai ma kana da amsa.
Eh, ina jin ka.
Kaga dai na ɗaya, kai Kano kake.
Ina jin ka.
Ko kai yanzu misali sai a ce ina tare titi, ina tare titi. Yanzu in baka zo ba nan inda nike tarewa, ina zuwa inda kake kamo ka.
Ai baka ba da amsa. Amsa shine, ni me na yi maka, wani laifi na yi maka ni da nake Kano? Ban zo garin ku ba, ban tai yan garin ku korarka ba, ban tai yan garin ku ko bin ka ko zagin ka ko kuma wani.
Ai ni ma amsan nike baka, amsan nike baka inda za ka saurare ni.
Kawai wucewa na zo yi in tafi Sokoto.
Amsan nike baka, kaga dai na ɗaya.
Wucewa na zo yi Sokoto, ba ma gurin ka na zo yi ba. Tafiya akan hanya nake tafiya zan tafi Sokoto. Sai ka tare ni.
Ba wuri na ka zo ba, ba wuri na ka zo. Ka san dai ai Ka san dai ai hanyar nan tana da matsala.
Ba gurin ka na zo ba. Ku ne matsala ai.
Usman.
Da ka shiga daji sai ka mai da ita ta matsala.
Wannan tambaya.
Yi to, saboda dole mai da ita matsala.
A da Allah malam, ka da ka jira, ka jira, eh zango kake ko wane ne, ka jira ya bani amsa.
Malam Usman,
Saboda abun da ya sa
kowa yana affected din shi har wanda bai tafi gari.
Dan Allah malam, eh zango, ka jira, tunda yanzu ni nake magana ta, ka jira ka ya bani amsa ta.
Mana tambayoyi muna da abin nan ai mu maka bar shi mai mana ansa mana, ai shi ya zo da kanshi.
Ka ba to wai kai me yasa, ina ruwanka kai da shi, da ni da Bello nake magana.
Ba za mu samu amsa ba. Ni ban san ɓata lokaci ne. Ba za mu samu amsa ba.
A to ka tsaya ya faɗi da bakinsa tunda shi ya jawo maganganu yanzu muka saurare shi ko?
Kai ka san bai da hujjar yin haka. Ka san bai da hujjar yin haka. Kuma yana haka.
To ka jira sannan sai mun tabbatar masa da cewa ba shi da hujjar yi wa mutane irin wannan magana.
Da Allah ka dinga ake biya wanda yake mana mutum din shi dan Allah.
Ya za ka za ka mun.
Kana ji, ni ne an matsala saboda kai ka zo inda kai ka zo inda nike tsarewa, kai ka zo inda nike gaba da mutane.
Ina jin ka. A'a. To yanzu idan kana gaba, yanzu ni idan ina gaba da makwabcina sai ka zo wucewa. Sai in same ka in bige ka.
Kai mai wata tambaya. Mutane suna jira.
Eh.
Kai mai wata tambaya.
Za ka iya yi man hukunci.
Bari wani ya ba da tambaya.
To me ya kawo rashin fahimta ga abu?
Assalamu alaikum.
Ai rashin tunani
Ni za ni ba da amsa, ni za ni ba da amsa.
A dakata tukun, dakata.
To ga Bello, kai Malam Fillo, ba shi amsa.
Eh, amsar da za ni ba da kaga shi ma wanga.
Malam Fillo, in maimaita tambaya ta.
Maimaita.
In maimaita tambaya ta.
Ku za ni za ni ba da amsa, ku tsaya da Allah. Minti biyu kawai.
Malam Fillo, bari in sake maimaita tambaya ta.
Tambayar da kai shine za ni ba da amsa.
Kana ji?
Ya fahimci tambayan ka.
Eh, bari in sake maimaita maka.
Baka amsa.
Bari in sake maimaita tambaya ta.
Ina jin ka, ina jin ka.
Tambayar da kama Malam Bello, ai ya ce shi dan ta'adda ne a wajensu suna tare hanya ko?
Kana ji?
Amsa ba sai ka gane bai ba.
Ya ce kai ka ce misali kana Kano. Misali kana Kano, kai banda kai cikin harka, to ka zo an tare ka, to me yasa kuma shi Billa ce yanzu misali a ce ni na taho daga Cameroon ko na taho daga Najeriya, me yasa kuma Hausawa sai gangame sai ce duka Hilani an ta'adda ne?
Magana.
Wani Bahaushe, wani Bahaushe, wani Bahaushe na wani gari?
Yanzu dan saurara, dan saurara in baka amsawa ne.
Tambaya. Mun san dalilin da ake wani
In na bayan ka
Dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji in baka amsa. Yanzu nan ai Zamfara nike.
Ina jin ka.
To me yasa in na yi laihi nan Zamfara, in na shiga Kano, kuma ni na wani wurin a yi tiraki ɗina a kame ni?
Saboda ka yi laifi dama initially, ka tare wani daga Sokoto maybe ko wata hanya ka je ka tare shi.
To yanzu misali, kaddara.
A dan jira, bari in baka ansa. Kaga ɗazu da ina magana ta aka in shiru da kana magana. Dan jira.
Dan jira ka ji, dan jira ka ji, dan jira ka ji.
Da kana magana ɗazu an ce kai shiru. An ce in yi shiru kada in yi magana.
Dan jira ka ji.
Mutanen nan fa ba
Dan saurara man kaɗan ka ji, dan saurara man kaɗan.
Saurare wani.
Me yasa?
Abokan musu mu ba ne. Dama muka samu musu tambayar da za su taimake mu su tafi, ba abokan musu mu ba ne.
Me yasa?
Yawa, dan Allah, don Annabi, mu gane dalilin haɗuwar mu da waɗannan mutanen, ba abokan gadon mu ba ne.
Yanzu misali.
Wannan haka ne.
Yanzu misali, me yasa mutum in ya taho daga Adamawa, Bahilla ce in ya taho daga Adamawa, in ya zo nan a kame shi?
Yawwa. Ba ka ɓata mana
Oh.
Shi nan me me laihin shi?
Yanzu kaga ka fara bada ka fara bada misali da kan kanka.
Bello, mun fahimce ka tun ɗazu. Mun fahimce ka, mun fahimce ka tun ɗazu.
Wanda bai da Mun fahimce ka, dan Bello, wani ya maka tambaya, mun fahimce ka.
Yanzu a Adamawa, kana ji? Shi
Wannan faɗa ne an taɓa ƙabilar ka wani guri ma inda ka ga wannan ƙabila za ka rama.
Kana ji dan kana ji, Malam
Mun fahimta, dan Malam Bello, mun fahimta.
Shi barawo kowane iri ne, shi barawo kowane iri ne, mutum idan ya laifi.
Bai ce shi barawo bane ba.
Ko dan da a'a, ba ina magana ne, ina magana ne generally, ban ce wani ba.
Bello bai ce shi barawo bane. Dan Allah ka ba mu
Ko laifin sata mutum yayi, ko mota ka sata, ko keke ka sata, ko me ka sata, idan ka je wani garin za a iya kama
Usman, ka ƙyale mutane su yi magana da Allah.
Ƙyale mutane, Usman, ka yi muting, ka ba waɗansu, ka ba ma waɗansu dama da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Modibo Bello. Bello, aɗa nana yam?
Emi nanma, noy hande, no cowri?
Alhamdulillah, min jetti Allah.
No e hidimaji ɗin, no sungullaji?
Ka sukullaji fa ɗin ɗuuɗi fa.
To noy Najeriya?
Najeriya e jungo mo ay.
Kai, wane amin, wane amin, mu yara ƙananu da mu.
Joni Najeriya e jungo mo.
To noy hidimaji ɗin, no kowa da kowa, no madu e dotti en?
Malam Bello, sannu da zuwa.
To barka ka dai.
Nake so in Bello.
An shigo lafiya, ya ƙoƙari?
Lahiya lau, ya hidima?
Alhamdulillah, Malam Bello. Da Allah ma zan iya tambaya.
Imam, dakatawo. Baba,
Ina jin ka, in tambaya ta kama me zai hana?
Ai na fawa ɗaya a nan gidan. Na fawa ɗaya kuma kamar dai question ne ake, kuma duk wannan abu ne da yake damun mu. Kuna ji na?
Suna magana da babban Malam Habib ne, ka bari su yi su gama tukun.
Na kai awa 3.
Na ji kun masa different question kuma ya ba ku amsa, kuma ni ya burge ni. Tunda ba taɓa tunani akwai mai irin wannan halayyar wanda ya zo ya bold, ya fito fili a ringa tambayar suna ba da amsa ba.
Kuwa wallahi ya taimaka mana ƙwarai da gaske.
Yes. Malam Bello, da farko dai muna godiya, amma da Allah tambayar da nake so na yi, kana ji na?
Ina jin ka.
Da Allah, gwamnati ta taɓa zuwa wajen ku da zumma a zuwa maslaha, a zauna domin a fahimci juna?
Yi, ta taɓa.
To, wace matsaya aka samu?
Kasan dai yanzu misali, kaga dai misali dai, kaga dai wanda, kaga dai misali sai a ce yanzu misali a zo a yi sasanci. Bayan an yi sasanci irin manyanmu irin
A wani gefen kuma, a wata sanarwa da dakarun sojojin Najeriya suka fitar, sun kama masu kaiwa 'yan bindiga makamai. Tun dai bayan dai wannan ƙorafe-ƙorafen ne fa sojojin suka fita shi kam domin ganin dai sun kubatar da Najeriya daga cikin ramin halakar da take gangarawa. Sojojin Najeriya tare da ƙoƙarinsu na tsaro sun kama wasu mutane 15 da ake zargi da samarwa 'yan bindiga makamai da sauran kayan yaƙi. Cikin wata sanarwa da sojojin suka wallafa a shafinsu na X, inda suka ce an yi kamen ne bayan samun bayanan sirri kan mutanen. Sanarwar ta kara da cewa an kashe wani mutum guda da ake zargi da wato dan bindiga ne yayin wannan samamen a wurare da dama. Sojojin Najeriya dai sun yi nasarar kama makamai ne da dama a wannan samame da suka kai. A ranar 30 ga watan Agusta shekara ta 2024, dakarun sun kai hari kan 'yan bindiga da masu yi musu jigilar kayayyakinsu a wani guri da ake kira Maraba Donga da ƙauyen Manya da suke ƙananan hukumomin Donga da kuma wato ainihin Takum a jihar Taraba. An kama mutum biyar da ake zargi a lokacin samamen, an kuma kama kayayyaki kamar haka, kama daga bindiga wato guda uku na ƙirar AK-47 da kuma bindiga irin ƙirar cikin gida. A Kaduna kuma an kama makamantan waɗannan mutane masu kai kayan aiki a ƙauyen Rajana a ƙaramar hukumar Chikun, tare da su akwai wayoyi guda uku da wato katin waya. Garin kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 1,532,900. Wannan yana ɗaya daga cikin yunkurin da sojoji suka yi da kuma nasarar da suka fara samu akan 'yan ta'adda. A gefe guda kuma za mu haɗa ku da wani jawabi na wani sojan Najeriya da yake wa manyan Najeriya wa'azi cikin hikima game da dukiyoyin da suke tarawa ba tare da la'akari da makomansu a lahira ba. Bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabin haɗin da jawabin Bulama Bukarti, a inda shi ma ya yi jawabi dangane da yadda 'yan bindiga suke wato ta'addanci a arewacin Najeriya ba ji ba.
Wannan rayuwa tana da abin mamaki. Ka zo baka da komai, za ka tara komai, kuma ka tafi ka bar komai. Duk gwagwarmaya, duk faɗan da kai, da sadaukarwa da kai don ka tara kuɗin, to a ƙarshe dai za ka tafi ka bar kuɗin. Wasu sun sadaukar da rayuwarsu, Wasu sun sadaukar da makusantansu, wasu iyalansu suka sadaukar saboda kuɗin, wasu sun yi kisan kai, wasu sun sha jinin mutane, wasu sun yi abubuwa da dama na ƙi, wanda da za a bayyanar musu shi a gaban Ubangiji, za su yi da na sanin abin da suka aikata. Amma duk da wannan gwagwarmaya da kai, ya ɗan uwana, duk abin da za ka tara shi a nan duniya, to a nan duniya za ka bar shi. Mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, saboda wannan rayuwa ba ta da komai. Yadda ka faro ta haka za ka ƙare ta, yadda ka faro ta baka da komai haka za ka koma ba tare da komai ɗin ba, saboda haka ka zo. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka kyauta makwancinmu, Allah ka ji ƙan magabatanmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
Wato manyan motocin sojoji guda biyu da yake da awar ya kama suna ƙoƙarin ƙonawa, suna cewa a kawo hetur, a kawo hetur. Shi kuma yana ihu yana cewa gashi nan shine Muhammadu Bello Turji, yana arewa ta gabas, yana arewa ta yamma, shi ya kama sojojin nan, kuma sojojin Najeriya su shirya, yana nan tahowa kansu. Wannan abin tada hankali ne, amma ba wannan ya fi tada mun hankali ba, barista. Akwai wani bidiyo kuma da aka nuno shanu iya ganin ka duka an yayyanke su yankan mugunta, an kashe su gaba ɗaya. Mutanen ƙauyen sun dawo garin suna bi suna cewa wannan saniyar wane ce, wannan ta wane ce, kaga wata wane har ta kumbura. Irin ka yi ta noma, ka yi ta kiwo, ka yi ta ƙoƙari, ka shekara 7 kila kana tara kuɗin ka ka sayi saniya. Kana ta alkinta yanzu ita saniyar kana ɗan noma da ita, barista, kana tara kuɗin wai su zama biyu. Irin wannan ne suka faɗo garin, ba cin naman za su yi ba, yayyanka shanun suka yi, wasu suka kakkashe, ba abin da suka yi da su, suka zubar suka wuce, ba kora su suka yi suka tafi da su ba, ba yanka suka yi su ci ba, kawai su lalata. Barista, ba wannan zai tada ma hankali ba, sai bidiyo na uku wanda aka nuno gawar mutane iya ganinka. Dukkansu in ka gansu gashi sun mutu, amma kuma ana bin su ana ƙara musu, kowa ana ƙara masa bullet ɗaya a kai, wani a ciki. Sun fa mutu gashi nan ba sa motsi, wani ma kila ya daɗe da mutuwa, amma an bi su ana ƙara musu bullet. Kuma ni dai a wannan abun nan ɗin, a wannan bidiyon da suka saka, na ga gawa ta fi 50. Ga su nan dukansu an zo an zuba su a wani gulbe. Nan a zo a haska mutum 5 ko 7 ko 10 kimani, a yi gaba sai ga waɗansu 15, a yi gaba sai ga wasu. Barista, ba wannan ya tada min hankali ba, bidiyon ƙarshe shi ya fi tada min hankali. Ban san ko ka gan shi ba, na wani bawan Allah da aka ɗaure masa fuska. Irin wannan 'yan Boko Haram sukan yi idan suka zargi mutum da laifi, suka ce sun kai shi kotunsu na zalunci, suka ce an yanke masa hukunci. An ɗaure wa wannan bawan Allah fuskarsa da ƙyalle, yana zaune a kan tebur, sai aka sa wani ya ɗauko shi, ya zo ya sa shi ya kneel down, ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa, ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar. Yayi masa yanka yanka, ko dabba ni barista ban taɓa ganin yanka na mugunta irin wannan ba. Kuma ya ci gaba da kabbara lokacin da wanda yake yankawa ya riga ya yanke masa makokoro, ya daina Allahu akbar, rai ya fita. Ya ci gaba da dirzawa sai da ya cire kanshi, ya ɗaga haka, sannan ya zo ya ɗaura masa a jikin shi. Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan annabi ba a yi wa ɗan adam haka ba. Lokacin jahiliya abin da ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba a yi ba. Ɗan adam wannan kai wanda ka danne za ka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar, kuma ka yanka shi? Wani addini ne ya koya maka wannan?
Mugunta ma wannan muguntar, a rashin imani ma wannan rashin imanin ya kai rashin imani. A mugunta ma wannan muguntar ta kai mugunta. Me yasa mutanen nan suke haka kuma suna yi a bidiyo, barista? Dan rashin mutunci. Wanda fa ya yanka shi ba rufe fuskar sa ba. Waɗanda suke harbin mutanen nan da suke kwance a mace ba rufe fuskansu suka yi ba. Wanda suke kona motar sojoji ba rufe fuskansu suka yi ba. Da su da shugabanninsu duka zuwa suke suna kallon kyamara kamar yadda kai kake fashin baki kana kallon kyamara. Saboda mai? Sun san ba wanda zai iya hukunta su. Wallahi barista, ni duk tarihin ɗan adam da na karanta, duk tarihin ɗan adam da na karanta, ban taɓa ganin inda ake cin zarafin ɗan adam yadda ake cin zarafin ɗan adam a arewa ta yamma ba. Ni dai a tarihi ma ban taɓa gani ba. A je a kama gari guda. Yanzu ana magana daga mutuwar sarkin Gobir, a iya kewayen Gobir an kama mutum 150 an sace su. A wani tarihi ka taɓa jin haka? A je makaranta a saci ɗalibai 300 kuma a ce an ɓoye su, wai ba inda za a gansu har sai an tattauna an biya kuɗi. Ɗan sandan da ya kamata ya kare ka yana can Kano yana kama Malam Usman mai sai da babur. Ya je ya ci zarafin shi, shi ma ya yi garkuwa da shi, a ɗau kuɗi a bashi. Ko ƙasar da ba gwamnati, a al'ummar da take da'awar musulma ce ita ake wannan abu, ko babu gwamnati ya kamata mu ji kunyar Allah. Ko ba ma tsoron hukunci ya kamata mu ji kunyar Allah. Wallahi barista, ko dabba ake wa kisan da ake wa ɗan adam a arewa ta yamma, wallahi sai Allah ya tambaya. Ko dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsu muka kashe ba da haƙƙi ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Yau ba tsuntsu ba, ba tinkiya ba, ba akuya ba, ba rago ba, ba sa ba, ba raƙumi ba, ɗan adam wanda bai jo bai gani ba shi ake wa yankawa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma la ilaha illallah ɗin shi bata kai ta cece shi ba.
To wannan al'amari da yake faruwa a Najeriya, an dai zura wa su Matawalle da tawagoginsa da suka sauka a birnin Sokoto. Ana jiran tsammanin a ga ko wannan ta'addancin zai ragu ko kuma zai ci gaba da ta'azzara. Ba a san dai wani shiri suke da shi ba dangane da wannan yaƙin da suka shelanta tsakaninsu da 'yan bindigan daji. Wannan dai al'amari dai za mu iya cewa ya zama sabo a wannan gwamnati, yayin da ministan tsaro da shi da tawagan sojoji suka je suka tare a wata jiha guda. Muna nan muna bibiyan al'amarin, dukkanin al'amarin da ya sake bayyana za mu fito ma mutane sharhi akan.